Duba da kasancewar wannan zaɓen na wannan shekarar yana cike da badakala, yana cike da barazana. Har zuwa yanzu mutane na cikin buƙata mai tsanani zuwa ga jin bayanan malamai tare da nasihohinsu akan abin da ya shafi wannan zaɓe. Na ɗaya, al'ummarmu tana so ta wato ji bayanan malamai game da wa ya dace a zaɓa. Na biyu, al'ummarmu tana buƙatar ta ji nasihohin malamai game da yadda ya kamata al'umma ta gudanar da wannan zaɓe. Na uku, mutane suna cikin ƙishirwar jin nasihohi da faɗakarwa daga malamai akan wato ko yadda za a kiyaye wato wannan zaɓe daga fitintunu da kashe-kashe da zub da jini. Sheikh Lawan Abubakar ya yi magana akan wannan batu wanda muka gabatar muku kalamansa akan mumbari a wata muhadara da suka gabatar tare da su Barista Ishaq Rijiyar Zaki. Sun yi magana akan wannan. Sun wayar da kan matasa akan illar zub da jini, illar banga siyasa da kuma wato ko wayar musu da kai akan sharrin 'yan siyasa, yadda 'yan siyasa suke amfani da su wajen cimma manufofinsu, amma bayan nan 'yan siyasa ɗin ba su ne a gabansu. Su malam sun ba da shawarwari ga 'yan Najeriya game da wannan zaɓen mai karatowa, waɗanda ya kamata a ce an saurare su kuma an fahimce su.
Kun san malaman musulunci suna cewa la ya juzu ta'khirul bayani an waqatil haja, baya halatta a yi jinkirin magana a lokacin buƙatarta. To sau da dama kamar yadda muke rayuwa a yanayi yanzu na siyasa, akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su da daɗin ji, wanda ko baka ce wa mutum ba, in yana da hankali yana duba da idan basira ya san ana cikin wani mummunan yanayi. A rahoton da muke samu daga masana, domin wanda ya bani wannan labarin jigo ne har a ƙasa baki ɗaya akan harkar tsaro, ba wai a iya jihar Kano ba. Yau da safe yake kira na yake gaya min, ya ce malam ko ka san abin da ya tabbata na ƙididdiga a jiya kaɗai mutum 16 aka kashe a jihar Kano da sunan siyasa. Akwai matar da in ba yanzu aka sallame ta ga asibiti ba, ana gaya min a gabanta aka danna wani aka yanka shi yankan rago, firgitar da ta yasa aka kai ta asibiti. Duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne sakamakon maha'inta maciya amanar al'umma.
Su ta zubar zance. Amma maganar addini tana da ka'ida. Maganar addini tana da ka'ida. Wal inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ba a faɗa a cikin addinin musulunci sai da ilimi. Ba a faɗa a cikin addinin musulunci sai da ilimi. Wannan kuma dokar Allah ce, aya na karanto muku a cikin Alƙur'ani. Amma kullum 'yan jarida abin da suke faɗa a dokar ƙasa, kowa yana da 'yancin faɗa albarkacin baki, ko jahili ko mai ilimi, ko ɗan iska ko mutumin kirki, ko ɗan ƙwaya ko cikakken mai hankali. Da haka tare da girmamawa ga kowanne mutum kuma ga kowace jam'iyya, addininmu ba abin wasa ba ne ba. Me yasa ba kwa taɓa Kiristoci? Me yasa su sai dai ku razashe su ku girmama su? Saboda su suna magana in an taɓa addininsu kuma kuna tsoron su. Amma mu saboda kun mai da mu juji, kun mai da addininmu bola, kowa sai ya fici maganar da ya ga dama ya faɗa. Ku zagi malamai ko ku sa yara su zage su ko ku yi musu rashin mutunci, wai so kuke ai shiru. To wallahi ba ku isa ba, Allah bai yi ruwan ku ba. Ranar dai da za ku yi abin da ba daidai ba da sunan addini mai muku shiru, to kada Allah ya kawo mana wannan ranar. Fatanmu shine Allah ya shiryar da ku, ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da waɗannan yara na al'umma wanda suka zamo abin farauta, kowa daga cikinsu yake ɗiba. Kuma a ƙarshe muna Yau na faɗa a huɗu ba zan sake nanatawa. Ja da baya da muke yi shi yake sa mutanen banza suke daɗa matso mu, suke daɗa danno mu. Yanzu inda irin wannan zaman da muke yi a masallatai cikin nutsuwa, cikin hankali, irin mu ake gani a wajen kamfen, to mutum ko ya murɗo wiwi sai ya kashe ta, dan bai isa ya zo ya haɗa ido da mu ba wallahi. To amma abin da shine jigon rayuwa, kun ga wannan mulkin da kuke gani, tsayuwarsa ita ta tsayar da masallatai. Idan mulki ya rushe wallahi ko masallaci ba zai zauna ba. Amma sai mu zo mu tare a masallaci, mu bar waɗanda za su jagoranci rayuwarmu, mu ce 'yan iska su je su wakilce mu a wajen. To wannan ko shakka babu akwai haɗari a cikin irin wannan in aka ci gaba da wannan tafiyar. Dole ne masu mutunci mu sani kowa yana son mutuncinsa, kowa baya son a zage shi, kowa baya son a taɓa shi. Amma annabawa mutuncinsu ya fi na kowa, alfarmarsu ta fi ta kowa. Sai da suka tsaya suka jajirce, aka zage su, aka yi musu sharri, aka yi musu kage, aka yi wa matansu, wallahi diddan su kankaro mana mutunci suka yi wannan. Wallahi matuƙar muka ce wai muna tsoron kar a zage mu, kar wani ɗan siyasa bu gidaje ɗan ƙauye ya sa wasu yara su wuni kwana ɗaya kwana biyu suna zage mu, wai shikenan kawai sai mu tsira musu ido, su lalata mana gari, su lalata mana al'umma, su cuce mu, su kai mu su baro, wai muna tsoron kar su zage mu, to mun gama yawo, mun gama yawo. Da haka mu sani cewa rayuwa gwagwarmaya ce, rayuwa ƙalubale ce. Sayyid Qutb yana faɗar wata magana mai daraja, mai kima, yake cewa duk mutumin da yake so ya rayu ba a taɓa shi ba, to ya ja gefe, kar ya shiga cikin gwagwarmayar mutane. Amma duk mutumin da zai shiga cikin gwagwarmayar mutane to
To ƴan uwa, mun saurari nasihohin malam da faɗakarwarsa. Ya kamata mu yi aiki da su domin mu tsira, kuma ma mu wayar da kan 'ya'yanmu da irin waɗannan kalmomin domin su fahimci rayuwa. Domin rashin sanin rayuwa ne rashin sanin kai zai sa mutum a irin wannan gwamnatin, ko mu ce waɗannan shekarun da ɗan ƙasa ya tsinci kansa a mawuyacin hali, kuma amma ya ci gaba da faɗa da wani ko zub da jinin wani ko tozarta wani saboda wani ɗan siyasa. Ba abin da ya kamata mu mai da hankali irin addu'a da bin sababi wajen mu yi ƙoƙari mu kawo canji yadda a bisa fahimtar mu da inda muke ganin cewa hakan ya fi maslaha a gare mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.